Mutane suna ɗaukar matsalar bashi a bace ta sai bayan nan da wata kaza a biya, sai bayan an natsa. A'a, wallahi wasu suna cikin gida su ne wa mamaci wanka, wasu kuma suna shago ko wani wuri suna ƙoƙarin tattaro takaddun bashi kafin a saka shi a kabari. Ku tabbatar da cewa kaf an biya mishi bashi kafin a yi mai sallah. Ku tabbatar da cewa an biya mishi bashi, saboda hadisin sahabi Abu Qatada, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tsayu akan gawa zai mata sallah. Manzon Allah ya ce: "Alaihi dai, ana bin shi bashi?" Suka ce: "Na'am, dirhamai, ana bin shi dirhami 2." Sai manzon Allah ya kauce, ce: "Sallu ala sahibikum, ku yi mishi sallah." Manzon Allah ba zai mishi sallah ba dan ana bin shi bashi. Sai Abu Qatada sai ya kira manzon Allah ya ce: "Ya manzon Allah, dawo kai mishi sallah. Addinarani alai, dinaran biyu sun dawo kaina." Manzon Allah ya ce: "Sun dawo kanka, wal mayyitu minhuma bari, mamaci ya kuɓuta?" Ya ce: "Na'am." Ya ce: "Shikenan, Allahu akbar." Manzon Allah ya kabbarta, ya sallar gawa. Kashe gari sai annabi ya haɗu da Abu Qatada. "Abu Qatada, ina fatan dai ka biya waɗannan dinare guda biyu." Sai ce: "Ya manzan Allah, ai jiya ne kawai aka yi magana." Sai manzan Allah ya ce: "To shikenan, yana nan a cikin wuta, yana cikin wuta." Shiwa shi mamacin. Da haka ya ku jama'an musulmi, ana biya wa mamaci bashi ne kafin a kai shi kabari. Ta iya aka ce wace irin gaggawa ce, daina cin bashi. Shari'a ta faɗi waɗannan nauyin hukunce-hukunce ne don me? Dan ta ainihin kashe gwiwar musulmi game da cin bashi. Ba ƙarfafa ka ake game da cin bashi ba. Karkare na ƙaramin bashi da babban bashi. Don haka jama'a, ku kiyaye waɗannan abubuwa. Ka daina cin bashi, musamman bashin da za ka ci da nufin ka ci ka cinye. Wannan Allah ba zai albarkaci abin da ka karɓa ba. Allah ba zai taimake ka ya sa maka hannu ka iya biya ba. Nan ana magana bashin da ka ci ne da nufin ka biya, amma sai kai sakaci baka biya ba har ka mutu. Ka ji cewa lallai ilalla a biya shi kafin a kai ka kabari, a biya shi kafin a yi maka sallah. In kuwa har wani ya ɗauki nauyin zai biya bashin kuma bai je ya biya ba, daga yi maka sallah aka kai ka kabari, bashi ya sake dawowa kanka, kana can cikin wuta a kabarinka. Me kake tunani, wane da wane yau shekarar shi nawa a cikin kabari, kuma har yanzu ana nan ana bin shi bashi, kuma mai bin shi bashi yana nan yana kunkuni cewa ina bin wane bashi ya mutu, 'ya'yan shi sun yi kememe, 'yan uwan shi sun yi kememe, an ƙi biya na. Yana can yana cikin azaba. Ya nuna ku ba 'yan uwan arziki ba ne, domin da ya mutu ya bar dukiya, za ku shekara 10 ba ku raba ta ba. Jama'a, kuna fahimta? To kai musulmi kaji, in ka mutu ka bar dukiya, za su yi gaggawa su raba su cinye. In ka mutu ka bar dukiya, za su yi kwaɗayin su zo su auri matanka don su cinye dukiyar. Me ka tsinana wa kanka sanda kake da rai? Ka ji lokacin da ka mutu, bashin da ka ci ka rayu da bashin da ka ci ka juya dukiyar ta kai yadda ta kai, a yi ƙoƙarin a biya maka ya kuɓutar da kai daga azaba, ba za su yi ba. Ba ta kanka suke ba, ta kansu suke, sun manta da kai. Don haka Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin." Ka ji tsoron Allah, ka duba mai kai wa kanka zuwa gobe. Gobe kabari, gobe lahira,